الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. صلى الله عليه وآله وسلم في الآخرة والأولى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu a safiyar Juma'a ce, a 10 ga Ramadana, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1447, daidai da 27 ga watan biyu shekara ta 2026. Wannan shine ƙasar na takwas daga cikin jeriyan giyar kasusuwan karatun a 38 fa'ida fil ashril awakhir wa lailatul qadar, wallafar Fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Munajjid, Allah Maɗaukaki ya saka mashi da alheri. Wannan littafi sun ƙunshi fa'idoji 38 game da a goman ƙarshe na Ramadana da kuma shafa da kuma dare na Lailatul Qadar. Wanda malam ya tattara fa'idoji 38 game da goman ƙarshe ta Ramadana da kuma goman ƙarshe na Ramadana da kuma dare na Lailatul Qadar. Wannan karatun yanki ne na watakan wani cigaban karatu ne na littafin wanda muka fara. Mun karanta yanki na farko wanda fa'idoji a guda daga ta 1 zuwa ta 15 game da watan, game da goman ƙarshe. Wannan muka musu take da al'ashirul awakhir, sai kuma wannan ci gaban yanki na biyu game da a Lailatul Qadar wanda muka yi musu take da Lailatul Qadar, wanda daga fa'ida ta 16 zuwa ta wannan. Wannan shine ƙasar na takwas a biyan bashi na shekaran jiya, sannan kuma sai na tara za mu yi, sannan kuma sai na jiya kenan, sai na yau kuma na 10, wanda nake fatan littafin zai karkare a yau ɗin nan a bisa kasa na 10. Allah Maɗaukakin sarki ka samu dace. Watakan mahimmancin waɗannan bayanan zan iya ƙara watakan nanata mana su daga fa'ida ta watakan 28.
Malam ya ce yustahabbul iktharu fi lailatul qadar, an so mutum yawaita faɗi na dare na lailatul qadari min addu'a al ma'thur, da yawaita faɗin addu'a da aka gada daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Allahumma innaka afuwun, ya Allah kai mai afuwa ne, tuhibbul afwa, kana son afwa, fa afu anni, Allah kai min afuwa. Fa an ummil mu'minina Aisha radiyallahu anha qalat, daga uwar mu'minai Nana Aisha Allah ya daɗin yadda a gare ta, ta ce qultu ya Rasulullah, na ce da manzan Allah, a ra'aita in alimtu, kana ganin idan na ga cewa na hasashe na ga alamun ayya lailatin, wani dare ne lailatul qadari, watakan wani dare ne na lailatul qadar, na ga alamu gane cewa wannan dare na lailatul qadar, ma aqulu fiha, me zan faɗi a wannan daren? Qala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, kuli, ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ki wannan da haka an so mutum ya yawaita faɗin wannan addu'a ɗin da aka samu daga annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman darrakin da ake sa rai ko kuma mutum ya ga alamar wannan dare ne na lailatul qadar. Malai aji lamba ce rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ya rawaito lamba ta 3513, wa Ibn Majah da Ibn Majah 3850, wa sahalu Albani, a Shekul Albani ya inganta shi. Fa'ida ta 49, su'alullah, roƙon Allah Maɗaukaki al'afuwa, neman yafiya, afuwa, ba'adal ijtihadi fi da'a, bayan ƙoƙari na aiki na biyayyar Allah Maɗaukaki fi lailatul qadar, a daren na lailatul qadar, wa fi layalil ashr, da kuma goman ƙarshe, yadullu ala kamalil dhulli wal inkisar, wannan yana nuni akan cika ta ƙanƙan da kai da kuma karaya baina yadayi Allah ta'ala, a gaba da Allah Maɗaukaki. Fala yara al'abidu li nafsihi, mai bawa mai bauta baya wa ganin wa kansa amalan salihan, aiki na ƙwarai, wala halan, ko kuma na yanzu, wala maƙalan, ko wasu kalmomi da wasu maganganu da yake yi, fayarji'a, baya ganin su a matsayin komai. A'a, fayarji'a ila su'alil afwa, ya koma ne zuwa ga roƙon afuwa, ka halil muznibil muqassir, kamar halin wanda yake mai laifi a na watakan sakaci da kurakurai cikin zunubai. Kama ƙala Yahya bin Mu'adh rahimahullah, kamar yadda Yahya dan Mu'adh Allah ya ji kansa yake cewa laysa bi ma'arifin, ba masani ba ne, bai san Allah ba, mallam yakun, wanda bai kasance ba, gayatu a amlihi min Allahi al'afwa, man lam yakun gayatu amalihi min Allahi al'afwa, wanda makwarar shi bata kai na burinsa da fatansa ba da bukatarsa ga neman afuwar Allah, neman afuwa daga Allah Maɗaukaki. Wa kana Mutarrif rahimahullah, Mutarrif kuma yakan ce, Allah ya ji kansa shi ma, ya ƙulu fi du'a'i, yana cewa a cikin addu'arsa, Allahumma arda anna, ya Allah ka yadda da mu, fa in lam tarda anna, in ba mu samu ka yadda da mu ba, fa'afu anna, ya Allah kai mana afuwa. Wannan shine magabata haka suke, ko mun gane? Amma 'yan son zuciya, 'yan bidoyi, su zaka ga menene, su suna gina kansu ne akan su sun kai ma, da haka suna lamunce wasu. Da haka in dai kai ɗan kaza ne, kaka damu, an lamunce maka, kai kaza ne, ba damuwa. Wannan taɓewa ne da asara.
In annabi na Allah zai zama yana cewa ya Allah taqabbal minna wa idh yarfa'u Ibrahim alqawa'ida wa Isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Amma wani ya su ba ma wai a su sun malamin ce kuwa su tasu ma garanti ne ma har wani shakka yake. Allah ya kyauta. Mali ajalan bayan zuwar mutum ya duba Lata'ifal Ma'arif safha shafi na 260. Nan muka tsaya ko za mu tashi fa'ida ta 30. Mala ya ce yambagi alal muslim an yaji tahida fi layali al-ashr al-awakhir igtinaman li fadli lailatul qadar wa yuri Allahu min nafsihi khaira. Wa yuri Allahu yambage alal muslim, ya dace ga musulmi an yi jitahida, ya yi ƙoƙari ya zage da ibada da biyayyar Allah fi layalil ashiril awakhir, a dararrakin goman ƙarshe, igtinaman, domin cin gajiya da riba da lifadli lailatul qadar, na dare lailatul qadar. An gane, domin ya samu gajiya, ya samu dacewa da wannan falala ta daren. Wa yuriyallahu min nafsihi khaira, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya duba masa, ya ganan masa alheri daga kansa. Ko kuma wa yuriyallaha, yana mai ganin Allah Maɗaukakin sarki, wa yuriyallaha min nafsihi khaira, yana mai ganin Allah Maɗaukakin sarki daga kansa ya ba shi alheri, ya watakan samu alheri. Watakan ko dai Allah ya zama fa'ili ko kuma ya zama maf'ulin bihi. Wa yuriyallaha, yana duba ganin Allah Maɗaukakin sarki, ko kuma wa yuriyallahu, sannan kuma ko kuma ya zama Allah yana ganin masa watakan alheri. Allah ya zama maf'ulin bihi zai fi wannan ko? Yana duban Allah daga kansa fatan samun watakan alheri. Wallahu alam. Ta hanyar mai ƙiyamu lillail, watakan ta hanyar tsayuwan dare, sallar dare, raya dare da ibada, da kuma mai ƙira'atan lil Qur'an, da kuma karatun alƙur'ani, da kuma mai istighfaran bil ashar, da istighfari, neman gafaran Ubangiji a lokaci na safiya gabatowar alfijir. Ya zukuru rabbahu, yana mai ambatan Ubangijinsa, ya da'uhu, yana roƙansa, yana yin addu'a, ya tadarra'u ilai, yana mai ƙanƙantar da kai gare shi, ga Allah Maɗaukakin sarki. Ya tawassalu ilai, yana mai kamun ƙafa, tawassuli zuwa ga Allah Maɗaukaki. Yunibu ilai, yana mai miƙa sallamawa ga Allah Maɗaukaki. Yarju rahmatahu, yana mai fata da kwaɗayi da nema na rahamar Allah Maɗaukakin sarki. Wa yakhsha azabahu, sannan kuma yana mai a tsoron azabar Allah Maɗaukaki.
Yakthuru min ad-du'a, yakthuru min du'a, yakuthira, yakthuru haka min du'a, yana mai a yawaita wa daga addu'ar cewa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Yana mai yawaita da addu'a yana cewa Allahumma innaka afuwun, ya Allah kai mai afuwa ne, tuhibbul afwa, kana son afuwa, fa'afu anni, ya Allah kai mun a afuwa. To yana mai yawaitawa wannan addu'ar ta Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Wannan abin da za mu wannan a fa'ida, malam yana mai watakan musulmi ya dage a wannan kwanakin ya samu cin gajiya na wannan falla na daren, kuma ya nemi ya zama yana mai duba kallo ga cewa Allah Maɗaukakin sarki watakan zai bashi, zai samu alheri, ya watakan bashi alheri. To wannan shine dai, ko Allah yana mai bashi watakan, ko kuma yana mai duba kallo ga Allah Maɗaukakin sarki. To don haka wannan shine abin da malam ya kawo. An gane? Ta wannan shine wa yuriyallahu, kuma Allah yana ganin alheri min nafsihi khaira. An gane? Ko kuma wa yuriyallahu min nafsihi khaira, Allah yana ganan masa ko yana nuna alheri daga gare shi. Mu ɗauke shi a fa'ili kawai. An gane? Wa yuriyallahu, Allah yana mai ganin alheri. Haka. Wa yuriyallahu min nafsihi khaira, Allah yana ganin watakan, kuma Allah yana ganin alheri daga gare shi. Na'am, haka wannan zai zama fa'ili. Allahu zai zama watakan fa'ili. Allah kuma Allah yana ganin alheri daga gare wannan. Haka fassara zai zama ta hanyar mai ƙiyamar lillail, ta hanyar sallar dare da yake yi da karatun Alƙur'ani da istighfari da ambatan Allah da addu'a, roƙon Allah da ƙanƙan da kai gare shi da tawassuli gare shi da miƙa wuya sallama kuma ga Allah, yana mai fatan samun rahamarsa da kuma tsoron azabarsa, kuma yana mai yawaita addu'a da cewa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'afu anna. Ya muke da lokaci? Na to wannan a shine Malai aje lamba ya ce yanzu mutum ya duba Lata'ifal Ma'arif, baki bai aje lamba ba, wannan ta bace. Fa'ida ta 31 min alamati Lailatul Qadr, Haka waɗannan ibadun suna da watakan matuƙar ƙima da daraja, musulmi ya zama ya kula da yinsu. Ko mun gane? Bari mu ɗan shari'a kansu. Tsayuwar dare, to wanda a wannan wata ƙiyama Ramadan, bawa yana samun kusantar Ubangiji ne, yana samun watakan abin da Allah ya fi so shine bawa ya aikata abin da ya farlanta masa. Amma bawa yana samun kusanci da Ubangiji ne ta hanyar yin a nafilfili, aikata nafilfili. To bawa yana samun watakan kusancin da Ubangiji, kamar yadda ya tabbata a hadisul Qudus. An gane? Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qama ramadana, man qama lailatul qadar imana wa ihtisaba. Duk mun karanta, dukkan wanda ya imani ya tsaya wa dare, ya yi sallah dare wanda daren ya kasance Lailatul Qadr, to an gafarta masa ko za a gafarta masa zunubansa abin da suka gabata. Karatun Ƙur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallam suna yin karatun Alƙur'ani da Jibrilu da Ramadana. A shekarar da sai ya zama mai da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai koma ga Allah sai ya zama sau biyu. An gani? Da haka mutum ya karanta Alƙur'ani a cikin sallah da kuma wajen sallah, mutum ya samu adadi na sauka na karatun Ƙur'ani a wannan watan, musamman me musan a kwanaki ɗin nan na goman ƙarshe. Da kuma istighfari da Allah yake cewa wal mustaghfirina bil ashar, da wanda bayan Allah da suke yin me wa bil ashari hum yastaghfirun. Bayan Allah ta tajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a. Watakan suna haƙarƙarin suna nesa ne, jikinsu na nesa daga mashimfiɗinsu, suna mai roƙon Allah. Gane ko? Suna mai ambatan Allah, wa zakirin Allah kathira wa zakirat adallahu lahum maghfira wa ajran azima. Allah ya musu tanadin gafara da kuma mai lada mai yawa. Da kuma addu'a, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Idan bayana sun tambaye ka game da ni, ka ce me a kusa nake, ina kiran mai kira da zarar ya kira ni, su nemi amsawa ta kuma su imani da ni domin su shiryu. A gane ko? Kuma wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Ubangijinka ya ce ka roƙe ni dan amsa muku, sai dai waɗanda suka kasance suna yin girman kai ga bauta na, to da sanin za su shiga jahannama suna kaskantattuwa. Ta kan ƙin roƙon Allah tamkar kafirci ne, butulci kenan ga Allah maɗaukakin sarki. Da kuma kan a hadisin Annabi kuma sallallahu alaihi wasallam ya ce min udu Allah wa antum muqinuna bil ijaba, ku roki Allah kuna mai sakankancewa cewa me za a gafarta muku. To mun gane? Haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a huwa ibada, addu'a ita kanta a ibada ce.
Sannan kuma tadarru'an ilayhi, tadarru'u ilayhi, ya tadarra'u ilayhi, kai bawa yana mai kankanta kai. Kanu yada menene yusari'una fil khairat wa yad'una na ragaban wa rahaba, suna roƙon mu ragaban wa rahaba, faɗayi da tsoro. Wa kanu lana khashin, su kasance masu nutsuwa, masu tsoronmu ne. To kankan da kai, ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya, ku roƙi ubangijin ku kuna mai wadhkur rabbaka tadarruan wa khuf wa duna al-jahri min al-guduwi bil asal wa la takun min al-ghafilin. Kana mai kankan da kai da kuma me, da kuma tsoronsa, ko kuma khufiya a ɓoye. Shi yasa hadisi ya tabbata, mutumin da ya tuna Allah, ya ambaci Allah, zakar Allah fafadat aina, mutumin da ya tuna Allah, ya ambaci Allah, har zuciyarsa menene, har idan shi ya zub da hawaye saboda tsoron Allah, tasirin wannan ɗin. To yana daga cikin mutanen da za su shiga inuwa al'arshin Ubangiji. Allah ka datar da mu. Da tawassuli, kamun kafa Allah, kai kamun kafa da Allah, sunayensa, siffofinsa. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye kyawawa, ya ce mu roƙe shi da su. Da aka kamun kafa, roƙon Allah da me, kamun kafa zuwa ga Allah, shawassuli zuwa gare shi da miƙa wuya. Ko menene ya same ka, ka miƙa wannan al'amarin zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Miƙa wuya ga Allah Maɗaukakin sarki wannan rabauta ne. Ko menene ka sallama, ka miƙa ga Allah, duk al'amuranka ya zama ga addini ne, kana bin Allah, me ya ce kana yi, me ya ce ya hana kana bari. Da fatan menene, kana fatan samun Ubangiji, ya da'una na ragaban wa rahaba. An gane? Da kuma kana mai tsoron Allah. Wallazina amanu ashadda hubban lillah. An gane? Batun tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Wa kanu lana khashin, sun kasance suna mai watakan tsoro.
Ka gama da roba ne? Ka gama da
Ina zuwa. To wannan shine a game da wannan. To tsoronsa a wannan tsoron da ba wanda ake wa sai Allah Maɗaukakin sarki, ko kuma khushu'i, jin tsoron Allah da samun nutsuwa a ibada, a sallah. Da mutum kuma yana tsoron azabarsa, yana tsoron kada Allah ya azabtar da shi, kullum yana abin da zai mai nesanta shi ga azaba, domin inna Allah shadidul iqab, Allah mai tsananin uquba ne. Da waccan aya, wa yakhshawna rabbahu wa yakhafuna azaba, suna tsoron Allah kuma da tsoron azabarsa. Da kuma inna azaba kana gharama game da wuta. To mutum a wannan duk yana daga ciki, da kuma yawaita wannan addu'a ɗin musamman a wannan dare, kamar yadda aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A nan za mu tsaya insha Allah. Kasa ɗin ya wannan Sai Allah Maɗaukakin Sarki kai mu karatu na gaba. Allah ya datar da mu ga wannan dare. Allah ka taimake mu ya rabbal alamin. Ya hayya qayyum. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah.